Wata qatta'at subulu, shikenan komai ya tsaya, ba hanya, ba yadda za yi, ba kasuwanci, ba sana'a, ba sai da sai, komai ya tsaya. Yan canji na kuka, masu kawo, masu shigo da abinci suna kuka, masu kowa na kuka, har masu shigo da motoci sai sun shiga kuka su ba. Ba haka ba ne ba, kowa na kuka. Ya Allah, ka roken mana Allah, fad'ullaha, ka rokan muna Allah. Yasa duk abin da ya faru Allah za a roka, shi ne zai canza muku halin da kuke ciki, shi zai sa wanda kuke kallo ɗin nan shi ne zai masa jagora, ya ce kakkai kaza, yi kaza, shi kenan magana ta kare. Amma har kowa ke aiwa ne ai, to Allah baya son haka nan. Allah baya son ai mishi kishiya, sai kowa ya dandana kudansa. Amma yanzu kowa bai dandana kudansa ba tukunna ko? Eh? Ga kuɗi, ga talauci, ga abinci, ga yunwa, ba haka ba ne ba? Ga ilimi, ga jahilci. Banda Allah wai zai yi wannan? Allah shi kadai shi ne za ka ika roke shi ya yi maka abin da kake so. In Allah zai kare ka, Allah zai iya kare ka da komai. Yanzu in za ka kare kanka sai da igwa, da mota mai silke, da mota da bullet proof, da menene da menene da menene, duk wallahi dabarunmu ne. Amma duk da haka baka cikin kwanciyar hankali. In Allah ya kare ka, shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mahutun, aka ce mahutun bi hifzillahi fi kulli hay'atin, fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Haka ya fada ba manzo Allah, haka Allah ya kiyaye shi. To ya Allah ya kiyaye shi? In Allah ya ce ya kiyaye ka, zai iya kiyaye ka da kafiri wanda ke neman kai kashe kashi, zai kiyaye ka. Lokacin da manzo Allah da Sayyidina Bakar suka fita za su hijira, akwai Abdullah ibn Urayqit Khirrit, shine ya san map, shi san hanya. Musulmi ne, bai san ya bayyana asirinsu ya karɓi rakuma nawa da Quraysha suka saka ba. Ya aka yi mai ya aka yi Allah ya daura zuciyarsa ya je tafiyar da su kan gaskiya. Baya son kuɗi ne, baya son dukiya ne, Allah ne ya kiyaye su. Ko kafiri zai kiyaye ka, ko kafiri zai, in Allah ya kiyaye ka shikenan. To abin mamaki shine aka samu kurai, aka samu mai, aka samu Qurayshawa suka sa a bisahunsu manzon Allah da Sayyidina Abubakar, ana bi tiryan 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 tiryan. Ibn Qarz ne au Ibn Qaz, ibn nasitu ismahu. Suna kai inda su manzon Allah da suka kai suka samu kogo sai suka shiga. Aka bi su aka tafi aka tafi, ana kai shi wannan da ya kware cikin kiyafa yana ganin yashin da ka taka ya san kafan wani ne, gidan su wani ne. Yana kai ya ce huna intahatir rihla, ya ce nan tafiyar ta tsaya ba a ci gaba ba, ko tako ɗaya ba kara ba, saboda wannan kafan da kuke gani shi ne kafan Muhammadu ne, ya yi kama da kafan da ke wajen Ka'aba makamun Ibrahima. Wannan kuma kafan ko Abubakar ko ɗansa. Nan tafiyar ta tsaya sai dai in sama suka yi ko kasa. Haka ya ce huna intahatir rihla imma fawq aw tahat, ba su kara ko tako ɗaya ba. To ya za a yi? Allah sai ya kawo kurciya ta zo ta yi kwai a wajen. Gizo-gizo ya zo ya saka. Suka zo, to an ce ba a ko tako ɗaya ba yi ba. Nan tafiyar ta tsaya, ko dai sama suka yi ko sun shiga ƙasa. Sai ga su Surakatu bin Malik sai suka zo lokacin suna kai, ai a ce wannan wajen ko mutum ya shiga sakan gizo-gizo da ai kaɗan, kwankurciya da ai kaɗan zai fashe, ba mutane ana. Ya za a ce mutane sun shiga nan ga kwankurciya ga sakan gizo-gizo? Wa inna ahwana albuyuti labaitul ankabuti. Sai suka gamsu, sai suka gamsu. Sai na Abubakar ana cikin rami hankali shi tashi, ya ɗauki ya kece rigar shi, tara rami kar wani abu ya fito ya ciji manzon Allah. Ya ɗauki rigar shi ya saka, da ya gama da rigunan shi ya ɗauki tafin kafansa ya toshe rami, in wani abu ya zo ya cije shi ya sare shi ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ɗayan su ya tsuguna yana fitsari. Sai Sayyidina Bakar shi, ya manzo Allah, sun gan mu. Magana ta kare, sun gan mu, ga ɗaya yana fitsari. Manzo Allah ce ba su gan mu ba. Da sun gan mu ba zai fuskance mu da al'aurarsa ba. Ma baluka bisnaini Allahu thalithuhuma. Me kake cewa game da mutum biyu Allah shine na ukun su? In Allah ya kiyaye su shike nan. Nan magana ta kare fa. Banda kiyayen Allah waye zai iya kiyaye? Babu. In Allah ya tashi kiyaye ka, kafiri ma sai maka gadi. In Allah ya tashi kiyaye ka, kwankurciya ko sakan gizo-gizo shi ya kare ka. Al'amarin daga waki? Daga Allah ne. Allah shi ke hore maka abu, in bai hore ba kuma baka da yadda za ka yi. An fahimta? To shi sa sai a koma ga Allah, a nace ana roƙon Allah Maɗaukakin sarki. To sai kaga Allah ya yaye ma mutane halin da suke ciki.